Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Ƙaddara Ta Ce, wallafar Zainab Mustapha Dodo. Bayan sun zauna, Granny ta ce, "Ba komai ba ne yasa na ce ina son magana da kai Faruk, sai don wani hukunci da na yanke wanda ya shafi rayuwarka. Sannan kuma, ina da tabbacin cewa ba za ka taɓa wasa min ƙasa a ido ba Umar." Insha Allah Granny, saboda na san duk hukuncin da za ki yanke ba za ki yi abin da zai cutar da ni ba. Ko da kiyashi ne, in dai har kin san zai cutu, to ba za ki yi abin da zai cutar da shi ba, sai dai idan ba da sanin ki ba. To masha Allah Faruk, kamar yadda na bar amanar Zara a hannunka, ko yanzu ma ina so na ƙara maka wani nauyinta wanda zai sa ka ƙara riƙe ta da kyau. To Granny, ta yaya kenan? Ina so ka aure ta. Ita ko Amira ko ta je ɗaki, ta tarar da duk sayayyar da suka yi ajiya a ƙasa. Ga Zara ta haye gado, ta janyo filo ta rungume, sai murmushi take saki ita kaɗai. Amira kam wajen kayan ta tsaya tana dubawa. Bayan ta gama, ta ɗauke kayan ta ajiye su a wajen da suke ajiye siyayyar su. Ta nufi gadon ta tsaya tana kallon Zara. Zara ta ɗago ta kalle ta sai ta fashe da dariya. Amira ta ce, "Sis, wai lafiya kuwa? Tunda na shigo na tarar kina faman murmushi, ba ni na sha, menene ya faru?" Kai Zara ta girgiza mata tare da faɗin, "Babu komai. Ki dai ce ba za ki faɗa min ba kawai." Babu komai fa, kawai dai ina cikin farin ciki ne. To, ya kamata a sanar da ni dalilin wannan farin cikin ko? Kai gaskiya sirri ne. To shikenan, su sirri manya tunda ba za a faɗa min ba. Babu komai, na san koma dai menene idan ta yi wari maji, ba ma za ta yi warin ba. Ya yi Faruk kuwa ƙara kallon Granny ya yi tare da faɗin, "Aure fa Granny, na aure ta fa kika ce?" Eh, ka aure ta, babu wanda za ta aura ya riƙe ta tsakani da Allah kamar kai. Zara yarinya ce mai hankali da tunani, sannan da sanin ya kamata. Tunda ta zo gidan nan ban taɓa ji ko ganin ta yi wani rashin kunya ko makamancin haka ba. Ta ɗauke mu tamkar mu muka haife ta. Idan ta kira ni Granny har wani daɗi nake ji a cikin raina. Tana girmama kowa a gidan nan, kai hatta ma'aikatan gidan nan tana ba su girman su. Ni dai ta yi min, kuma ita nake so ka aura. Amma Granny, amma me? Kai, ni fa na jima da karantar ka, na jima da gano kana mugun son yarinyar nan. Kawai dai na yi shiru ne da bakina, amma yanzu na riga da na yanke hukunci. Ko ma ka ce eh ko kar ka ce, auren nan sai an yi shi in dai muna da rai da lafiya. Dama na fara tuntuɓar ka ne kafin na kai maganar wajen iyayenku. To Granny, duk yanda kika ce haka za a yi. Shikenan magana ta ƙare, za ka iya tafiya. To sai da safe, Allah ya ba mu alkhairi, ta amsa da amin. Tashi yayi ya fito daga ɗakin, bayan ya fito ya tsaya, ji yake yi kamar ya koma ɗakin su Zara ya ganta. Ya ɗan ɗauki lokaci a tsaye zuwa can dai ya wuce. Ya fito ya nufi ɓangaren sa yana faman murmushin farin ciki. Da sallama ya shiga ɓangaren nasa, Anti Nafisa na tsaye tana zarya a falon. Wani kallo ta watsa masa tare da nufoshi, ta tsaya a gabansa ta riƙe ƙugu. Tana wani karkaɗa ƙafa. Me ya dawo da kai yanzu? Ka juya ka koma inda ka fito mana. Ban gane ba. Ai ba za ka taɓa ganewa ba, macuci azzalumi. Macuci azzalumi kuma? Cikin jin mamaki da kalaman da ta jefe shi da su, ya ce, "Nafisa, ni kike kira da waɗannan sunayen? Idan ban kira ka da su ba, da me kake so na kira ka eh? Wannan ne adalcin? Ni ka mayar da ni banza a gidan nan ko? Tun safe da ka fita ɓangaren nan baka dawo ba sai yanzu, kuma ba wai dan baka dawo gidan ba, sau biyu fa kana dawowa. Sannan kuka fita tare da sangantacciyar yarinyar can." Kallon ta yi tare da faɗin, "Wallahi Nafisa zan saɓa miki. Kar ki yarda harshen ki ya furta mummunar karma ga Zara, idan ba haka ba kuma wallahi zaki da na sanin abin da kika yi." Anti Nafisa sai ta fashe da kuka tare da faɗin, "Wato kana nuna min tafi na muhimmanci a gare ka ko? ‘Yar uwarka tafi matarka muhimmanci ko?" Ya faru ko tsayawa sauraron ta bai yi ba, ya yi hanyar ɗakinsa. Da sauri ta sha gabansa ta riƙe ƙugu ta ce, "Yau so nake ka faɗa min matsayina a zuciyarka." Wani kallo ya watsa mata tare da faɗin, "Au, har yanzu baki san matsayinki a gurina ba?" To ban sani ba. Yayi Faruk ya kauce mata ya wuce, ya yi hanyar ɗaki. Ta sake biyo shi a baya. Yana shiga ya rufe ɗakin. Ko da ta kawo ta tura ta ji ya kulle. Sai ta fara dukan ƙofar kamar za ta ɓallata. Washe gari tun da safe ya fito daga ɓangaren nasa. Har ya fito Anti Nafisa bata tashi ba. Ɓangaren su Momi ya je, a nan ya yi breakfast, ya miƙe ya haura sama. Sai ga Zara da alama tashinta daga bacci kenan. Tana sanye da wata doguwar rigar bacci, kanta babu ɗan kwali, hannunta riƙe da waya tana latsawa. Kusan hankalinta ma yana kan wayar, har ta fara hawa mata takala za ta sauko. Yaya Faruk ya tsaya yana kallonta, har ta kusa saukowa, ta ɗora wayarta kenan ta yi tuntuɓe, wayarta ta suɓuce.
Hannunta yayi sama, ita kuma ta tafi kamar za ta faɗi. Ai da wani irin mahaukacin sauri Yaya Faruk ya riko ta, ta faɗo jikinsa, ta kankame shi sosai, idanunta a rufe. Wayar ta faɗa a ƙasa ta fashe. Sun kusa kaiwa minti 2 a haka sannan ya ɗago ta. Har lokacin idanunta na rufe. "Wani irin ganganci ne wannan?" Ya faɗa yana kallonta. A hankali ta fara buɗe idanuwanta har ta sauke su a kansa. "Yanzu ba don Allah ya tsare ba, da wa ya san abin da zai faru? Kina tafiya kina danna waya ko? Kin maida hankalinki gare ta." Zara bata ce komai ba, sai sun koyar da kanta ƙasa da ta yi. Yaya Faruk ya ce, "Maza wuce ki ɗauko wayar." Ta wuce ta nufi wajen da wayar ta faɗi, ta duka ta ɗauka. Kowar ta ɗauko wayar, tsayawa ta tana kallo. Yaya Faruk ya ce, "Ba ni wayar na gani." Ta matso kusa da shi, ta miƙa masa, ya karɓa ya duba, bai ce komai ba, ya tura wayar a cikin aljihunsa ya wuce. Ya yi ɗakin Granny ya bar ta a nan tsaye. Juyawa ta ta nufi kicin ta ɗauko plate, sannan ta zo fridge ta ɗauko ayaba da apple. Sun ɗauki sanyi sosai, ta zuba a cikin plate ɗin, ta fito ta wuce ɗakin su. Granny sai washe gari ta sanarwa da su Mommy da Excellency hukuncin da ta yanke. Sun ji daɗin hakan sosai, sannan kuma ta ce ba ta son a ɓata lokaci kafin a yi auren. Da so samu ne ma cikin wata 2 a yi a gama komai. Yaya Faruk ya sa aka kawo masa wata dalleliyar waya mai kyau da tsada, sabuwar fitowa ce ma. Sai dai maƙudan kuɗaɗe gare ta. Ana kawowa ya kira Zara ya bata. Saboda farin ciki ma kasa godiya ta yi, ta faɗa jikinsa ta rungume shi. Kusan kwanaki 5 kenan da yanke hukuncin da Granny ta yi, amma Zara bata sani ba. Sai yanzu ne Granny ta sa aka kira ta, ta zo ta zauna kusa da ita. Granny ta kalle ta tare da faɗin, "Zara." Ta amsa mata da na'am. "Kin san dalilin da yasa na ce a kira ki?" Ta girgiza kai tare da faɗin, "A'a Granny." "To ina so ki nutsi ki saurare ni da kyau. Wani hukunci muka yanke game da rayuwarki. Ko ma na ce ni ce na yanke hukuncin. Ban sani ba ko na miki katsalandan a rayuwarki." Zara ta ce, "Haba dai Granny, kar ki ce haka mana. Kuɗin fa iyayena ne. Kuma a tunanina na san babu ta yadda za a yi iyaye su yanke wani hukunci wanda suka san zai cutar da yaransu, sai dai ko bisa rashin sani." Granny ta yi murmushin jin daɗin furucinta ta ce, "Za mu haɗa ku aure da yayanki." Sai da ƙirjin Zara ya buga da ƙarfi lokacin da Granny ta faɗi hakan, ta shiga tunani da maganar zuci. To ita wane yayan gare ta? Yaya Faruk ne dai kuma yayi aure. To ko dai wani Granny take nufi? Wayyo Allah, da na shiga uku. Kamar Granny ta san abin da take tunani kenan yasa ta ce, "Yayanki Faruk nake nufi, shine zai zamo mijinki insha Allah." Zara rasa ma abin yi ta yi, ta yi shiru tana kallon ta kawai. Granny ta ce, "Ina fatan ba za ki watsa min ƙasa a ido ba." Zara ta gyaɗa mata kai. Granny ta sake cewa, "Kin amince ke ma za ki aure shi?" Nan ma kai ta gyaɗa mata, sannan ta buɗe baki ta ce, "Shi ma ya amince ne?" Granny ta yi murmushi tare da shafa gefen fuskar ta ce, "Ya amince. Amincewarki kawai ta rage a fara shirye-shirye. Kuma yanzu tunda kin amince, zan sanarwa da iyayenku don su dawo a yi auren." Zara ta yi murmushi tare da sanya hannu ta rufe fuskarta, wai ita kunya. Ta miƙe ta yi hanyar fita. Granny ta ce, "Ja'iran banza, ai duk na gano ku yanzu." Zara tana isa ɗaki ta saki wata ƙara tare da tsalle ta fara taka rawa. Amira ta sha maganin ciwon kai ta kwanta, bata san lokacin da ta miƙe tsaye ba. Tana kallon Zara baki sake. Zara ta janyo ta suka sake riƙe junansu. Suna juyi, sun daɗe a haka sannan suka faɗa gado suna mayar da numfashi. Amira ta kalli Zara tana faɗin, "Sis, wannan farin cikin da kika saka mana menene? Menene ya faru?" Suka tashi zaune. Zara ta kalle ta tare da faɗin, "Kawo kunnen ki ji." Amira kamar jira take ta tura mata kunnenta, Zara ta sanar mata. Amira ta buɗe baki tare da faɗin, "Rantsi da Allah. Na rantsi da Allah yanzu nan Granny take faɗa min." Amira ta saki ƙara tare da faɗin, "Ashe muna da shagali, amarya Yaya Faruk." Nan suka sake fashewa da dariya tare da tafawa. Yinin ranar duk a ɗaki suka yi shi suna lissafin abubuwan da za su yi ga wannan auren. Sati ɗaya da faruwar haka, Momi ta turo aka ɗauki su Zara da Amira zuwa Saudiya saboda auren da sauri ake son a yi shi, kuma a can take son a yi wa Zara gyaran jiki. Tun ranar da suka je aka fara yi mata gyaran jiki da turara gashi, fatar ta ta ƙara sheƙi da santsi da ɗaukar idanu. Ta yi wani irin haske mai kyau. Tabarakallah masha Allah. Ga ta dama ita ɗin mai kyau ce. Ɓangaren Yaya Faruk kuwa, wani katafaren gidansa da ya gina ya saka masu aiki suka gyara shi saboda can zai koma da matan nasa. Labarin auren duk ya kewaye dangi da abokanan arziki. Lokacin da Anti Nafisa ta ji zancen, hauka ne kawai bata yi ba, duk ta hargitsa ɓangaren nasu. Shi dai Yaya Faruk haƙuri kawai ya bata yana lallamanta tare da yi mata nasiha mai ratsa gangar jiki da ruhi. Amma maimakon ta sadu da sai ma ta ƙara. Ganin haka yasa ya zuba mata idanu ta yi yadda take so, aure dai ba za a fasa shi ba. Zara ta sha gyara na mutunci, gyaran jiki da gyaran gashi, sannan an turara mata jiki sosai, ga tsuma ta da ake yi da kaya kala-kala masu kyau da inganci. Ita kanta ta san ta tsumu sosai.
Wani lokacin har kuka take sakawa idan ana bata su saboda ta gaji da shan su. Amira kuwa ta yi mata dariya. Yau kimanin watannin su ɗaya kenan da 'yan kwanaki a ƙasar Saudiya. Ga aure ya matso, Yaya Faruk yana son a bugo takardar gayyata. Amma yana son ya kira Zara ya ji ko akwai abin da suke sanyi. Fitowarta daga wanka kenan bayan an gama mata dilka. Ta fito ɗaure da tawul a ƙirjinta, hannunta riƙe da ƙaramin tawul tana tsane jikin. Bayan ta gama ta wuce gaban madubi, ta mulke jikinta da mayuka da turaruka masu daɗin ƙamshi, ta gyara fuskarta. Sannan ta wuce wajen kayanta ta ciro wata doguwar riga mara nauyi ta saka. Saboda ba da jimawa ba za a zo turara jikinta. Ta ɗauki wani ƙaramin mayafi ta yafa a kanta, ta nufi gado. Za ta zauna kenan wayar ta fara ringing, ta je ta ɗauka. Sunan da ta gani ne yasa ta sakin murmushi tare da ɗaga wayar. Ban ji abin da aka faɗa mata ba ta ce to, ta faɗa tare da kashewa ta kunna data. Ta zauna saman gado. Sai ga kira ya shigo, video call ne. Ta ɗaga ta miƙe ƙafafunta a saman gadon. Ta janyo filo ta ɗaura a saman ƙafafunta. Ta ɗora wayar yadda ba za ta faɗi ba. Yaya Faruk tunda ya arba da kyakkyawar fuskarta ya kasa koda dogon motsi, wato ba ƙaramin kewarta ya yi ba. Rabon da ya sanya ta a idanu an yi wata, gashi ta ƙara yi masa kyau sosai. Ɓangaren Zara ita ma ta yi kewarsa sosai, sai ƙayataccen murmushi take sakar masa. A hankali ta ce, "Barka da wannan lokacin, yaya." "Yauwa, barka dai, ya kike?" "Ina lafiya yaya, kaifa?" "To, dama dama," ya faɗa murya ƙasa ƙasa. Zara ta ce, "Subhanallah yaya, me yake damunka? Baka da lafiya ne?" Ta jero masa waɗannan tambayoyin a lokaci guda hankalinta a tashe. "Rashin ganinki ne Fatima, ba na son kina nesa da ni. Kin san irin tashin hankalin da nake shiga kuwa idan na buɗe idanuna ban ganki ba? Na yi kewarki sosai Fatimatu Zahra." Murmushi Zara ta saki tare da faɗin, "Yaya, ni ma na yi kewarka sosai fiye da yadda kai nawa." "Kai, ban yarda ba." "To saboda me kace haka?" "Saboda da kina kewata da kin neme ni. Amma ba kya yi ko kira sai dai idan ni ne na kira ki fa." "Yaya walla." Yaya Faruk ya dakatar da ita ta hanyar faɗin, "Ya isa, duk ba wannan ba. Bari mu fara yin maganar da za mu yi, daga baya sai ki ƙarasa zancen naki ko?" Ta ce, "To shikenan." Ya ce, "Akwai event ɗin da kuke sanye ne? Saboda za a bugo takardar gayyata." "Eh, akwai su." Kallonta ya yi cikin jin mamaki da faracinta na cewa wai akwai su. Kenan ba ma ɗaya ba? Ya ce, "To ina jin ki faɗi." Aiko nan ta shiga lissafa masa. Ana haka sai ga Amira ta shigo. Zara ta ce, "Yauwa Amira, zo ki ƙara tuna min events ɗin da za mu yi." Amira ta zauna suka lissafo masa har suka gama. Yaya Faruk ya ce, "Kun gama?" "Eh." "To ko ɗaya ba za a yi daga cikinsu ba. Walima kawai za a yi. Don haka kuma cire wannan shirman a kanku." Zara za ta yi magana aka ƙwanƙwasa ƙofa. Amira ta ba da izinin a shigo. Momi ce ta aiko kiran Amira, don haka ta tashi ta je. Kallon juna suke ta cikin waya. Zara ta wani shagwaɓe masa, ta jingina bayanta da gadon. Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Yaya." Ya ce, "Na'am." Ta ce, "Please ka bari mu yi. Ka ga fa har mun shirya komai, kuma momi ta amince." "To ni ban amince ba." "Yaya please dan Allah," ta faɗa kamar za ta yi kuka. Ya ce, "Fatima, ban san ki da jayayya ba, don haka ki bar maganar nan, kin ji ko?" "Shikenan yaya, tunda ba ka so," ta faɗa, amma daga jin muryarta ka san bata ji daɗin hakan ba. Yaya Faruk ya ce, "Sai me kuma?" Girgiza masa kai tai tare da faɗin, "Babu komai." "Ok, sai mun yi magana anjima." Zara bata ce komai ba ya kashe kiran. Har ya kashe ya sake kira ta ɗaga. Ya ce, "Fushin menene wannan?" Ta turo baki tare da yin shiru. Wayar take kallo amma ba shi take kallo ba. Kayan da ke jikinsa take kallo. "Magana fa nake miki kina ji na amma kin min shiru ko?" Ta ce, "To ni ba fushi nake da kai ba ai." "To me kike yi?" "Ban sani ba." "Fatima, ni kike wa bakar magana haka?" Zara ta buɗe idanu tare da buɗe baki. Ta ɗora hannunta a saman baki kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaya, wallahi ba bakar magana na yi maka ba." "To me kika yi idan ba bakar magana ba?" "Wallahi ni ban yi ba ma." Sai kawai ta fashe da kuka. Yaya Faruk ya saki baki yana kallonta. Daga faɗin ta yi masa bakar magana sai kuka? Shi ma ya faɗa ne kawai, amma ya san Zara ko hararsa ba za ta iya ba. Ballantana ta faɗa masa bakar magana. Kallonta yake yana jin kamar a ce ya rintse idanuwansa ya buɗe ya ganta a kusa da shi. "Fatima," ta amsa da na'am, kin kuka. Ya ce, "Me ya faru?" "Yaya, ba kai ba ne?" "To shikenan, na ji, ki yi haƙuri da na kukan, share hawayen." Ta ɗebo tissue paper ta goge hawayenta. "Kin san wani abu kuwa?" Kai ta girgiza masa tare da faɗin, "A'a, sai ka faɗa. Idan kina kuka kin fi kyau." Baki ta turo cikin shagwaɓa. Ya ce, "Wannan bakin naki ko zan yi maganin sa. Yan sai yaushe za ku dawo?" "Yaya, ni ma ban sani ba." "Ok, bari na je na duba mara lafiya, an jima za mu yi magana. Kin dai ji abin da na ce ko? Don haka ko da kin yi bacci sai na tada ki." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Ba ma zan yi ba har sai mun yi magana." "Alright, ki kula min da kanki." "Insha Allah." Nan suka yi sallama. Sai ga Amira ta dawo hannunta riƙe da wani haɗaɗɗen cup da wani magani a ciki. Tunda Zara ta ga hannunta ta ɓata rai, don ta san ita aka ce ta kawo wa.
Aiko kamar ta sani ta miƙa mata ta ce, "Momi ta ce ki shanye yanzu nan, za ta aiko a kai mata cup ɗin." Kamar ta yi kuka haka ta karɓi cup ɗin ta kafa a baki. Amira sai ƙumshe dariyarta take yi. Sai ta shanye maganin nan tas, sannan ta miƙa wa Amira kofin. Amira ta je ta zauna a kusa da ita tare da faɗin, "Ai wallahi na sanarwa da Momi akan ta yi wa yaya magana ya bar mu mu yi shirye-shiryen da muka tsara. Me yasa kika faɗa mata?" Zara ta faɗa irin bata ji daɗin nan ba. Amira ta ce, "To ba ya ce ba za a yi komai ba, amma yanzu idan ta yi masa magana shikenan. Gaskiya ban ji daɗi da kika faɗa mata ba. Tunda ya ce baya so ba za a yi ba, ai shikenan ko? To mu muna so, haka kawai sai ya rusa mana shirin mu, yanzu idan ransa ya ɓaci fa?" Zara ta faɗa, Amira ta saki baki tana kallonta. Tashi Zara ta yi ta bata waje. "Ikon Allah," Amira ta faɗa tana kallon Zara. Zara za ta yi magana aka kwankwasa ƙofar. Ta ce a shigo. Aikowa aka yi a kira ta, lokacin kan basa yayi. Tare suka je da Amira kamar yadda ta yi wa Yaya Faruk alƙawarin ba za ta yi bacci ba har sai sun yi waya. Hakan ce ta kasance ko suka sha hirarsu. Cikin hirar ne yake sanar mata saboda ya hana su yin event ne shine ta kai ƙararsa wajen Momi ko? Zara ta wani maraice masa ta ce, "Yaya, wallahi ba ni bace. Kuma tunda baka so ni na haƙura a bar shi kawai. Momi ta ce jibi jirgin ku zai tashi, don haka idan kuka dawo sai mu zauna na duba abin da ya dace a yi. Sauran kuma sai a zubar da su." "Ok, to shikenan, hakan ma mun gode. Na ga alamun bacci kike ji ko? Bara na barki haka ki kwanta ki huta. Yaya, kai ma baccin zaka yi?" "A'a, ni zan je wajen antinki Nafisa ne." Wani abu Zara ta ji ya tsaya mata a zuci, jin ya ce ɗakin anti Nafisa zai je. "Ki kwanta ki bacci mai daɗi," Yaya Faruk ɗin ya faɗa tare da lamshe idanu. Ta ce, "Yaya kenan, ni fa bana jin bacci." Ta faɗa tana turo baki. "Au, ba kya ji?" "Eh." "To yanzu ya kike so a yi? Mu ci gaba da wayar mu kawai," ta faɗa tana murmushi. Ya ce, "To shikenan amaryata." Zara ta sa hannu ta rufe fuskarta saboda video calls ke yi. Nan suka ci gaba da hirarsu. Zara duk da baccin da take ji amma ta ƙi yarda su yi sallama, kuma sosai take jin baccin. Don wata maganar ma idan ya faɗa ba ji take yi ba, sai ya maimaita. Yanzu kam ganin baccin nata yayi nisa, gashi zaune take a saman gado. Ta jingina bayanta da gadon, yasa ya kira sunanta da ƙarfi ta buɗe idanunta. Ya ce, "Ki kwanta kin ji ko?" Babu musu ko ta kwanta ta ƙara gyara wayar yanda za su ga juna. Cikin muryar bacci take faɗin, "Yaya, kar fa ka kashe, mu ci gaba da." Bata ko samu ta da faɗa ba, bacci ya awon gaba da ita. Yaya Faruk ya kafe ta da ido, ga eyelashes ɗinta sun kwanta lip lip gwanin burgewa. Ɗan ƙaramin pink ɗin labbanta yana ta motsawa. Murmushi ya saki a fili ya furta, "Fatima akwai rigima. Ko meye dalilin ta na faɗin kar na kashe wayar, ga ta tana jin bacci?" Addu'ar bacci ya karanta mata ta cikin wayar ya tofa mata. Sannan ya kashe wayar. Ya dubi agogo ya ga dare yayi sosai. Tashi ya je ban ɗaki ya dawo ya karanta addu'ar bacci ya kwanta shi ma. Amira tashi sallar asuba ce ta tayar da Zara. Tana shiga ban ɗaki ta koma ta kwanta. Ko da Amira ta fito ta ganta ta sake komawa bacci. Da ƙyar ta samu ta tashe ta, ta shiga ban ɗaki ta ɗauro alwala ta yi sallah. Bayan ta idar tana zaune a saman sallaya ta tuna da yadda suka yi jiya da Yaya Faruk. Ita bata ma san lokacin da suka yi sallama ba. Da sauri ta miƙe ta je ta ɗauko wayarta ta duba lokacin da suka gama waya. Wayar na hannunta sai ga kiran Yaya Faruk ya shigo. Tana gani har kiran ya katse bata ɗaga ba. Wai ita a dole ta yi fushi saboda ta yi barci bai tashe ta ba, yayi tafiyarsa wajen matarsa. Wani kiran ne ya sake shigowa har ya katse bata ɗaga ba. Ita dai Amira nata ido ne kawai kar ta yi magana ta yi laifi. Tashi ta yi daga saman sallayar. Ta naɗe ta koma gado ta kwanta. Ita ma Amira ta je ta kwanta suka sake sabon bacci. Sai wajajen ƙarfe 10 na safiya sannan suka tashi. Suka yi wanka suka shirya sannan suka fito suka je ɗakin Momi suka gaida ta. Lokacin ma Excellency na nan. Sun yi kusan awa ɗaya a ɗakin sannan suka fito domin yin breakfast. Bayan sun gama ne za su je ɗaki, wayar Amira ta fara ringing. Sunan da ta gani ne ya sa ta ɗago ta kalli Zara. Ta ɗaga wayar bayan ta gaishe shi yake tambayar ta ina Fatima. Amira ta ce, "Ga ta nan, na bata ne?" "Eh, bata." Ta miƙa wa Zara wayar. Zara duk da ta san ko wane ne amma sai ta ce wa Amira, "Waye?" Amira ta harare ta tare da faɗin, "Idan kika amsa za ki ga ko wane ne." Yaya Faruk na jin su, ta karɓi wayar ta kafa a kunne. "Hello, ina kika ajiye wayar ki ne?" "Tana ɗaki." "Ke kina ina?" "Mun sako ƙasa mai breakfast ne." "Kafin ku fito baki ga kira na ba?" "Na gani." "Kin gani amma me yasa baki ɗaga ba?" "Fushi nake yi," ta faɗa tana turo baki. Lokacin da ta faɗa haka Yaya Faruk bai san lokacin da dariya ta suɓuce masa ba. Jin yana dariya ya sa Zara ta fusata. Amira ta rabka tagumi tana kallonta. Yaya Faruk ya ce, "To fushin na menene da aka yi yaya?" "Ai ka sani, jiya na ce kar ka kashe wayar, shine ka kashe ko da ka ga na yi bacci kuma ka ƙi ka tada ni, shine ka kashe wayar ka kai tafiyar ka wajen matarka." Ta faɗa har da guntun hawayenta. Haɗa idanu suka yi da Amira ta ce, Ni ki daina kallo na. Amira ta yi dariya tare da miƙewa ta ce, "To yi haƙuri Anti Bala'i, kar a juyo kaina, na tafi ɗaki." Ta faɗa tana dariya ta yi hanyar ɗakin su. Fatima, wai ni kam a ina kika samu waɗannan halayen na mutane da sauran fushi? Kin san dai ba zan miki ƙarya ba ko ganin kin yi bacci, gashi kuma dare yayi. Shi yasa na yanke kiran saboda ki samu ki yi bacci da kyau. Ni ma kuma ban tashi daga inda nake ba, barci ne ya ɗauke ni. Wani irin fari ta yi da idanunta jin bai je ɗakin Anti Nafisa ba, ta yi murmushi tare da faɗin, "Shikenan yaya, ka yi haƙuri. Ba zan sake ba. Ina fatan ka tashi lafiya." Sai yanzu kika damu da ki sanya na tashi? Yaya, to ai kai ne baka bani damar tambaya ba. Naji, ina lafiya, kefa? Ni ma kamar yadda kake, masha Allah. Yaya, masallaci za mu je, idan muka dawo zan kira ka. Ok, to a yi min addu'a. A koda yaushe cikin yi maka addu'a nake. Ya ce, "To na gode, Allah ya miki albarka." Ta amsa da amin. Sai kun dawo, ki kula min da kanki sosai, kin ji? Nan suka yi sallama ta wuce ɗaki. Ko da ta je, Amira har ta shirya, nan suka wuce. Yinin wannan ranar a harami suka yi shi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.